Wannan kuma aiki ne na azumi na tsawon kwana 3. Azumi tsawon kwana 3, amma ana yin sa ne ga muhimmiyar buƙata. Eh, buƙata muhimmiya, to sai ayi wannan aikin. A bini dalla daki daki dan a fahimta, dan kar ka shiga cikin ruɗu aikin ya rikiɗa ka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yadda aikin yake, idan wata buƙata ta kasance muhimmiya, aure, gini, siyan fili, siyan mota, manyan buƙatu dai, to shikenan sai ka ɗau wannan aikin. Azumi ne ake yin sa na kwana 3, amma shima kamar aikin bismillah wancan da aka yi azumin kwana 3, ana farawa Laraba, amma wannan yana da bambanci da wancan. Ana yin azumin Laraba, Alhamis, Juma'a. To amma ranar Juma'a lokacin walha, lokacin walha ana so kayi wanka. Idan kayi wanka, wannan ba lallai sai namiji ba, mace kema kina jin mu sai kiyi wanka, kema zaki iya yi. To sai kiyi sallah ko kayi sallah raka'a biyu da niyyar biyan wannan buƙatar da ka ɗau azumin nan kana yi a kanta. To bayan Fatiha zaka karanta ƙul huwallahu ahad ƙafa 15. Idan ka tafi ruku'u zaka karanta ƙul huwallahu ahad 10 a ruku'u. Sai ka ɗago daga ruku'u, to nan baka karantawa. Sai a sujada sai ka karanta ƙul huwallahu ahad 10. Sannan nan in ka ɗago daga ruku'u sai ka karanta 10. Sai ka koma sujada ta biyu sai ka karanta 10. To haka zaka dinga yi a raka'a ta biyu ma. Raka'a ta biyu a tsaye bayan Fatiha zaka karanta 15, a ruku'u zaka karanta 10, sai ka ɗago daga ruku'u ba a karantawa, sai ka tafi sujada kayi 10, ka ɗago daga sujada kayi 10, ka koma sujada kayi 10, sai ka zauna kayi tahiyya. Yawwa, tahiyya shi ba a karantawa a zaman tahiyya. To bayan ka sallame sai ka karanta Fatiha, sai kayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai ka nemi buƙatar ka. Wani zai iya karantawa, ya karanta hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an hana ni karatun Alƙur'ani a ruku'u ko a sujada. Ruku'u a girmama Ubangiji, sujada kuma ayi addu'a. Fa'azzimu faqamnu an yustajaba lakum. Tabbas in kuna yin addu'a a sujada za ya cancanta a amsa muku. To wani sai ya ce to ya za a yi da wannan, gashi kuma ana karanta. To in aka duba abin da malamai suka ce shine abin da aka hana na karatun ya zama bi qasdi tilawati, ma'ana karatu ne kake yi na tilawa a cikin ruku'un da sujada. Amma idan ayoyin da kake karantawa a ruku'u da sujada sun ƙunshi girmama Ubangiji, ko kuma ayoyin sun ƙunshi addu'a, to wannan babu komai, babu komai. Kuma sannan asalan shi karatun karahiya ne, ba haramun ba ne, kamar yadda Ibnu Taymiyyah ya ce ijma'i ne akan cewa karahiya ne. To amma idan sun ƙunshi girmama Ubangiji, a duba fatawan Darul Ifta al-Misriya ƙarƙashin wannan matsala, idan sun ƙunshi girmama Allah, ita ku qul huwallahu ahad sura ce da ba banda Allah ba wanda ake girmamawa a ciki, shi kaɗai ake faɗa. Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul, kirari ne. To ya ƙunshi girmama Allah, to a iya yi. Wannan na faɗa ne saboda ɗalibai masu karatun ilimi, mutum zai ɗan sami kokwanto, to ga yadda matsalan take. Saboda haka ana iya yi, kai a nan zaka girmama Ubangiji ne da karanta ƙul huwallahu da zaka yi a ruku'u da sujjada. Da fatan Allah ya ba mu ijaba, Allah ya sa mu dace. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.